Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci mai albarka na Ramadan Karim. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da shan ruwa, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda ni ne dai naku a kullum wanda yake gabatar muku da wannan littafi, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kallonta ya yi tare da sakin wani murmushi, kana ya ce, "Well, hakan ya yi, but Nuriya, komai naki burge ni yake yi, musamman tsiwarki, tafiyarki, maganarki, fushinki da kuma iya sarrafa harshenki. Shi yasa ko da yaushe nake ji burge ni, zuciyata na ƙaruwa da sonki. Ina ji zan iya sadaukar da komai nawa zuwa gare ki. Please ki tallafa wa zuciyata, ki so ta ko da sau ɗaya ne. Don Allah ki zama mai yi mata adalci na bibiyarki da ta daɗe tana yi. Ki sanya ta cikin farin ciki." Ya nisa kan ya ɗora da faɗin, "Ban san da me Nasir ya fi ni ba, da har kike wulaƙanta ni a kansa. Ya kamata ki tunani Nasir ba shi ne tsaran aurenki ba, don na tabbatar ba son ki yake ba, kawai sha'awarki yake yi. Ki dube ni ki faɗa abin da yake da shi mai kyau da ba ni da shi. Na tabbata a nan za ki." Cikin sauri ta dakatar da shi tare da faɗin, "Enough malam, dangantaka ta da Yaya Nasir ba za ta taɓa tafiya ba, balle na tafi zuwa ga wani ɗan adam. Ba hakan ba zai saka na ji ko da jarabawa ce na maka ba, don ba ci za ka yi ba. Sannan ina so ka sani Yaya Nasir ya fi ka sau ba adadi a wajena. Maganarsa, murmushinsa ababen kallo ne, balle a je ga uwa uba kalamansa. Wannan ya sa ba na kallon kowa da sunan ko so ko ƙauna a gabana face shi kaɗai. Ni ɗin kurma ce kuma bebiya ce a kansa. Na sha faɗa maka ba na son ka, amma kai ka ƙi ji. Don Allah ka bar ni na aura wanda zuciyata ke so, ko ana so dole ne?" Taku ta ɗanyi kaɗan wanda har sai da ta zo dab da shi, sannan ta ce, "In dai har kai ba maye ba ne, ka fita a rayuwata please." Tana ƙarasawa ta yi cikin gida da gudu da gudunta. "Nuriya, Nuriya!" Ya shiga ƙwala mata kira, amma ina, ta riga ta shiga. Wani takaici ne ya turmuƙe shi, wai har wani yaya take ce masa. Tsaki ya ja a karo na biyu, dukan motarsa ya yi tare da sakin wani mugun murmushi kafin ya kai ga furta, "Ya yi kyau baby, ya yi kyau. Duk abin da za ki min zan jure shi. Zan jajirce wajen nemo soyayyarki. Ba zan taɓa bari wani ya ci moriyarki ba. Na rantse in dai ina raye, Nasir ba zai taɓa mallakarki ba." Yana gama faɗin haka ya faɗa motarsa tare da ba motar wuta. Nuriya kam ta shiga ta tarar da Gwaggo a falo. Ganin yanayin da ta shigo ya ba wa Gwaggo damar faɗin, "Har ya tafi ne?" Cikin zumburo baki ta ce, "Eh, amma dai ba wani iskancin kika yi masa ba ko da har ya sa ya tafi?" "Wallahi Nuriya ki fita a idona. Ni fa ba abin da na yi masa Gwaggo, don me zan kore shi? Kawai shi ya tafi. Shi kenan, Allah ya kyauta kuma ya sa da gaske kike. Amma wallahi Nuriya ki yi a hankali da wannan shegiyar soyayyar ta banza da ta wofi da kika ɗora wa kanki, wacce ba inda za ta kai ki. Amma bari Baffa naki ya dawo. Zan sanar masa da duk iya shegantakan naki da kike yi a cikin gidan nan." Gwaggo ta ce tana mai yin kwaɓa. Nuriya kam shigewa ta yi ɗakinta, a ranta tana ƙara jin tsanar Idris. Me yasa wai matu suke nuna son sa fiye da Nasir, alhalin duk wani halin kirki ya fi shi? Ta yaya ma za ta iya rayuwa da wannan gajen mutumin da bai iya lafuzza ba, bai ma san yadda zai kula da mace ba?
Bai san yadda ake tarairaya ta ba. Tsaki ta ja sata ta yi tunanin irin shigar da ya yi ɗazu, in ban da hauka komai iri ɗaya, hatta hula, takalmi da agogo. Tsaki ta kuma ja sanda ta tauna lafuzan a kanta. Bayan sallar isha Baffa ya dawo, dukkansu zaune suna cin abinci. Sai da suka kammala Nuriya ta kwashe kayan ta kai kicin. Al'adarsu ce ta a ɗan zauna a ɗan taɓa hira, inda mai buƙata ya gaya wa Baffa ko kuma wata damuwar. Baffa ne ya kalle ta ya ce, "Nuriya, ban san a ina kika koyo taurin kai da kafiya ba. Ban san dalilin da ya sa kike so ki mayar da ni ƙaramin yaro ba. Wato ni ba ni da wata daraja a idonki da zan ce ga kaza ta zauna ba zan faɗa ki bi ba ko? Ina so ki sani ba zan taɓa karya alƙawarin da na ɗauka tsawon shekaru masu yawa ba a kanki. Don haka tun wuri ki samu zuciyarki salama. Ki farka daga wahalaccen baccin da kike yi, ki san da wa za ki zauna ki yi rayuwar aurenki." Kanta a sunkuye ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri, amma wallahi ba na son Idris ko kaɗan. Zuciyata Yaya Nasir take so. Don Allah ka tausaya min, ka soke auren don Allah. Zuciyata ta kasa amincewa da shi. Ba zan iya zama da shi a matsayin wanda kuke so na aura ba." Karaf Gwaggo ta amshe zancen da faɗin, "La ilaha illallahu, yau nake ganin zamani, lallai ba shakka yarinyar nan ƙwaƙwalwarki ta soma taɓuwa, tunda soyayya ta sa za ki soma raba gardama da mu ko? Nuriya, me yake damunki ne?" Baffa ne ya ce, "Me ko yake damunta in ban da rashin hankali da shashanci? Kuma kin ji na rantse aure ne kam babu fashi, sai dai idan ba na raye. Tashi ki bani waje mara kunyar yarinya," ya ƙarasa faɗin cikin fushi haɗi da fusata. Miƙewa ta yi ta shige ɗakinta, yayin da zuciyarta ke raya mata kada ta yarda ta auri kowa in ba Nasir ɗinta ba. Baffa ya kalli Gwaggo ya ce, "Ni kam Baffa al'amarin yarinyar nan ya soma bani mamaki. Wannan ce irin soyayyar zamani ce haka? Ɗazu maganar da muka yi da Inna kenan, don na biya ta wajenta, amma a gaskiya na gaya mata ba zan iya karya alƙawarin da na jima da ɗaukarsa ba. Shi ya sa ita kanta ta ce min shawara take so ta bani ba umarni ba." Gwaggo ta numfasa kana ta ce, "Ai lamarin nan sai dai mu ce Allah ya kyauta kawai, kuma ba shakka ni ma ina goyon bayanka." Baffa ya girgiza kai kana ya ce, "Amin dai ya Rabbi." Kwance yake ya zuba wa silin ke saman rufin ɗakinsa manyan idanuwansa masu jan hankali 'yan mata. Ji yake yanzu sam ba abin da yake yi masa daɗi ko kaɗan bayan sun gana da Nuriya cikin wani hali. Ya lumshe idanuwansa a hankali. Take ƙwaƙwalwarsa ta soma tariyo masa haɗuwarsu ta ɗazu da yadda suka rabu. Idanuwansa suka shiga hango masa yadda ya barta cikin rashin walwala. Ji yake yi ina ma suna tare, da babu yadda za yi ya barta ta zubar da ko da ɗigon hawaye. "Insha Allahu sai na aure ki, kin zama uwar 'ya'yana," ya furta a hakan tamkar baya son yin maganar. Ummin shi ce ta turo ƙofar ɗakin nasa, bakinta ɗauke da sallama. Ganin siraran hawayen da suka ziraro ta gefen idanuwansa ya sanya ta saurin ƙarasawa inda yake kwance. "Son, lafiyarka ƙalau kake kuka tamkar ba jarumin ɗana da na sani ba?" Sai a lokacin ya ji wata nutsuwa ta ratsa tsokar zuciyarsa jin yadda ummansa nasa ta tambaye shi. Miƙewa ya yi zaune ya jingina da fuskar gadon da yake kwance, cikin rauni ya ce, "Ummi, za su raba ni da Nuriyya. Ummi, don Allah ki sa baki ki taimaka mini. Zuciyata za ta yi bindiga. Kada ki rasa tilon ɗanki." Ummi ta sanya hannunta ta shafa sumar da ke kwance luf a saman kansa kafin ta ce, "My son, ina so ka sani, ni dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Sai dai shi sauƙi yakan haɗe bai zo ba, amma yakan zo a lokacin ma ba a yi tsammaninsa ba. Ka sani cewa matar mutum kabarinsa, muddin Nuriya matarka ce, to lallai ba shakka ko sama da ƙasa za su haɗe sai ka aure ta. Ka yi haƙuri, ka miƙa wa Allah lamuranka, ka ji? To masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.